Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa duk nisansa an tabbatar sai ya dawo. Aminullah, Aminullah, Aminullah.
Azima? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Kin ga fara yanzu wannan gaina ki.
Eh, mu ɗan ƙara masa lokaci, insha Allah na san zai zo. Da Allah malam. Da Allah akwai wanda muka zo nema ne.
To, waye shi?
Eh, ni ma ban san sunan shi ba, sai dai na siffanta maka shi.
Ok, ina jin ki.
Wani dogo haka za ka gan shi fari, me yana da kyau sosai, sannan ba shi da yawan magana.
Idan na fuskance ki, Aminu ke so ki ce min kenan.
To, Aminu la sunan shi?
Lumbulun kenan, mage mai kwance ɗaukar rai. Eh, da aiki yake a nan, amma yanzu mun kore shi, mun sallame shi, ya bar aiki.
An kore shi? Me yayi kun kore shi?
Laifi yayi.
Da Allah malam ji mana. Da Allah ina son in ji komai a kansa, zan iya biya ko nawa ne.
Kin ga, ni fa ban san shi ba. Ba kuma mu da wani alaka da shi. Aiki ya zo ki mana nan, mun gama da shi kuma mun sallame shi. Sai an jima.
Wannan wani irin kalma yake jifan shi da shi? Yanzu a ina zan sake ganin sa? Na shiga. A ina zan sake ganin sa?
Ki daina ɓata hawayenki a banza.
Amma me yasa zaki gaya min wannan maganar?
Saboda abin da yasa zan gaya miki wannan maganar, idan da rai da rabo wata ran za ku sake haɗuwa.
A ina?
Shine ni ma ban sani ba, amma duniya yana da insha Allah za ku haɗu.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa duk nisansa an tabbatar sai ya dawo. Aminullah, Aminullah,
To,
Aminullah.
Abin da nake so ka gane, Aminullah, ka ringa ƙoƙari kana sanin gwargwadon imaninka yadda lamarin Ubangiji yake. Duk abin da kaga ya samu mutum, an tsara shi a gaibu, sai dai yana da sila. To kai ƙoƙari ka zama sila abin arziki ba abin tsiya ba.
Haka ne baba. Amma ni akwai wanda nake zargi akan wannan abu. Tabbas su nake zargi. Saboda duk abin da yake faruwa da ni su nake zargi akan hakan baba.
To, shi dai zargi haramun ne a shari'ar musulunci. Duk abin da zargi kake yi, wa inna zanna la yughni min alhaqi shay'an. Zato wanda ya ta'allaka da zargi baya tabbatar da gaskiya. Ka gane? Saboda haka ba na son ka zargi wani, ba na so ka zargi wasu.
Ka miƙa lamarinka a wajen Allah. In ka miƙa a wajen Allah, ko ma waye ko su waye ko meye, wannan abin zai zama maka alheri. Amma furta magana ka zargi wani mutum kuma in ya zanto ba haka ba ne, ka haifar da fitina.
Haka ne. Na ji baba.
Shi yasa a har kullum nake so ka sani, kamar yadda nake ƙara nuna maka, Allah yana tare da mu. Saboda haka ba za mu taɓa nuna gajiyawarmu ko sarewarmu ba a cikin al'amari. Saboda haka Allah shine mai komai kuma shine majiɓincin al'amarin bayinsa. Shi yasa a har kullum, Aminullahi, ake so ka dinga kallon na ƙasa da kai, ka kalli na sama da kai. Shine za ka samu ka miƙa godiyarka ga Allah. Idan kana kallon na sama da kai, kullum buri kake kaga ka kamo shi. Kalli na ƙasa da kai shine tabbacin za ka miƙa godiyarka ga Allah.
Haka ne. Yanzu kenan haka za mu ci gaba da rayuwa babu wani tabbaci.
To kuma ina so ka sani cewa yadda Allah ya halicci ɗan adam, ya halicce shi akan ko yaya kake ka fi wani, kuma ko meye matsayinka wani ya fi ka. Don haka wannan ba wani abu ba ne, amma abin da aka fi so a wajen mai imani ya ringa sha'awar wanda ya fi shi. Kullum ka kalli wanda ka fi, ba wanda ya fi ka ba. To za ka zama mai godewa Allah. Amma in ya zanto kullum wanda ya fi ka kake kallo, to za ka zama butulu kuma ba za ka yi wa Allah godiya ba.
Haka ne. Wannan rayuwa cike take da ƙalubale baba. Na fahimci abubuwa da yawa a rayuwata. Na haɗu da abubuwa da yawa a rayuwata. Amma ka hana ni furtawa. Ka hana ni baba.
Aminullah, na fahimci abin da yake damunka. Sai dai kuma ni ina so ka fahimci abin da zan gaya maka. Duk abin da za ka furta in ba alheri ba ne, ka bar shi. Domin in ka furta ba zai maganin abin da ya dame ka ba, kuma zai haifar da wata sabuwar matsala. Tunda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi ne ya faɗa, ya ce ka faɗi alheri ko kai shiru.
Allah ya mana maganin wannan.
Amin.
Mana maganin wannan.
Wato Aminullahi, gaskiya su mama da baba ne da suka ce ka daina zargi akan
Ba zargi ba ne a waisu, gaskiya ce. Domin ni akan idona sun sha sanar da ni cewa duk abin da zai kawo haske a rayuwata dole sai sun dakushe shi.
Aminullahi, wai yaya magana wani bil adama wanda Allah ya halitta, kai ma kai ba kai yadda yake bawa a gurin Allah, kai ma bawa ne a gurin Allah. Me yasa zai faɗi wata magana har da za ta zo ta baka tsoro bayan ka san akwai Allah? Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi. Kaga Aminullahi, kar ka kuskura ka matsa kanka ko ka tashi hankalinka akan wani mutum wanda bai isa yi maka abin da Allah zai maka ba. Sannan ina so ka fahimce ni, ka gane wani abu guda ɗaya: kai musulmi ne kuma mumini. Dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa. Kai ka sani, kai kanka ka sani cewa rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarabawa. Shi kuma maƙiyi, kai ka san rayuwa ba za ta taɓa ba sai tare da shi. Kai ka sani su ne take, sannan kuma su ne nasara.
Rayuwa akwai wahala a waisu. Wani lokacin sai na ji kamar na roƙi Allah ya ɗauki raina na huta. Saboda babu daɗi, duk inda ka waiwaya babu sauƙi.
Subhanallah, haba Aminullahi, me yasa? Ai bai kamata ka riƙa furta irin waɗannan kalaman ba, saboda sabo zai iya gittawa a cikin shi.
Astaghfirullah. Abu ɗaya ne yake damuna a waisu.
Kai haƙuri, na sani.
To menene?
Na san mama da baba ko?
Haka ne.
Kai kana tunanin cewa ban sani ba ne?
Na yi mamaki ne kawai.
Ai Aminullahi, bai kamata kai mamaki ba, saboda duk wanda ya san ka ya san ƙaunar iyayenka da ke cikin zuciyarka ba ta ɓuya. Sannan kuma na san kana ƙaunar su fiye da kai kanka. Kai duk wanda ya san ka ba ya san ka da ƙaunar ƴan uwa da iyaye fiye da kai kanka, Malam Aminu.
Haka ne. Shi yasa ko da yaushe nake roƙon Allah ya bani dama na kyautata musu fiye da kaina. Haka zalika kuma ya bani dama na faranta musu fiye da ni kaina a waisu.
Aminullah, in har addu'a tana tasiri, so kwantar da hankalinka, insha Allah burinka zai cika. Aminullah, yadda kake da kyakkyawan buri akan iyayenka da mutanen duniya baki ɗaya, Allah ba zai taɓa bari ka tarwatse ba, ka ji ko? Sannan yadda kake da niyyar saka su farin ciki a koda yaushe, kai ma insha Allah rayuwarka za ta kasance cikin haske da farin ciki na har abada.
Na gode, na gode da addu'a ka ɗan uwa na gari. Allah ya bar zumunci.
Amin ya rabbi.
Na gode ƙwarai.
Amin ya rabbi.
Aminullah kaya na fara'a da
Ina mamaki sosai da yadda kake ƙoƙarin cire ni a rayuwarka, tare da gayyato aibu kala-kala kana ƙoƙarin yaɓawa a gare ni, domin kuɓutar da kanka daga kaina na har abada.
Wa ya gaya miki haka, Aimana?
Ido ba mudu ba ne, amma ya san kima, Aminullahi. Na karanci haka a cikin ƙwayar idonka. Wai don Allah in tambaye ka, Aminullahi, me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya?
Saboda ba mu dace ba.
Menene yasa ba mu dace ba?
Aimana, inda zan sanar da ke dalili na, da ke da kanki ƙoƙari za ki goya min baya akan abin da nake aikatawa.
Bai zai yiwu ba.
Zai yi mana.
Gaskiya a'a.
Me yasa?
Ni fa son ka kaɗai na sani, bayan shi ban san komai ba.
Mun yi yayin mu, Aimana, sauran mu barwa Allah.
Ina ji a jikina wata rana za ka zama nawa ni kaɗai.
Zai wuya hakan ta kasance.
Ka daina karya min zuciya.
Ina so ki sa a ranki duk abin da nake gaya miki gaskiya nake gaya miki, ba na so ki ɗauke shi da fuskar cin mutunci ko kuma cin zarafi. Ina miki fatan alkhairi.
Duk abin da ya maka wahala wata rana za ka same shi da sauƙi.
Ashe ina da wani aibu wanda zai hana ni samun mijin aure?
Ban gane me kike nufi ba.
Amsa kawai nake buƙata.
To gaskiya ni dai ban gani ba.
Me yasa ka ce haka?
To tsakanina da Allah ai abin da na gani shi zan miki bayani akan shi. Ni wallahi ban ga wani aibin ki ba.
Amma to me yasa ya ƙi karɓata?
To wannan dalilin ne ban sani ba.
Amma ya kamata a ce ka sani.
To zan haɗu da shi dai in ji dalilinsa.
Ya ce yana da wani dalili. Idan kuma na ji dalili, ni ma zan ba shi goyon baya.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Kamar yadda ka ji na faɗa maka, ni ma haka kawai ya gaya min.
Ok, to ba matsala, zan haɗu da shi, zan san dalilin nashi. To amma me yasa zai furta miki da waɗannan kalaman?
Shi ne ni ma abin da yake ruɗa ni.
Ya kamata in haɗu da shi in san me dalilin shi.
Ka taimaka min, ba na so ya kuɓuce daga gare ni. Shi kaɗai na kasa rabuwa da shi, ina matuƙar ƙaunar shi.
Kar ki damu, insha Allah komai zai zama tarihi kamar baya ba.
Na gode, dama ka saba yi min ƙoƙari.
Kar ki damu, an riga an zama ɗaya.
Ina fatan haka, idan haka ta faru babu wanda zai kai ni farin ciki duk duniya.
Insha Allah hakan za ta faru sai ya zama tarihi a doron ƙasa, kin ji ko? Kwantar da hankalinki. Mana ta kawo min ƙararka.
Na sani.
Kamar ya ka sani?
Na san dama dole za ta kawo ƙara ta gurinka.
Ok, shi yasa ka je ka aikata laifin da gayya dan ta ga san dole za ta kawo ƙararka gurina, shi kana sani kenan kai?
Awaisu, bai kamata ka ce min haka ba, saboda baka san dalili na ba.
Shi yasa nake so ji dalilin naka, saboda ita ma ta kosa ta ji me yasa kai mata haka, ko dan ta samu hankalinta ya kwanta.
Za ka sani, kuma ita ma za ta sani.
Ina sauraron ka.
Ba yanzu ba.
To sai wane?
Lokaci bai yi ba wanda ya kamata ku sani.
Aminullah, wai me kake nufi ne? Me yasa kake haka ne dan Allah da Annabi? Aminullah, me kake nufi ne? Me haka? Me yasa kake min haka ne dan Allah?
A'a, a'a, dan Allah kar ka ɗaga min murya, Awaisu, saboda kai ma idan ka ji hujjata dole za ka goya min baya.
To amma dan Allah in tambaye ka, menene amfanin ɓoye abin da ya kamata dole sai mun sani? Me amfanin ɓoye shi?
Za ku sani, amma ba yanzu ba. Lokacin da ya kamata ku sani ne bai yi ba. Komai yana buƙatar sirri, Awaisu. Dole za ku sani, amma ba yanzu ba. Saboda a halin yanzu ba ni da nutsuwa da kwanciyar hankali a tare da ni. Wannan dalilin ne yasa ba na so na raba hankalina wani wuri daban.
Malam, Amana tana son ka sosai. Sannan kuma ta shirya tsaf da ta sadaukar da duk wani abu nata don samun kwanciyar hankalinka.
Na sani, Awaisu, kai kanka da zaka ji hujjata dole zaka ƙarfafa min gwiwata.
Amma wai menene amfanin rufe abin da dole wata rana sai ya fito kowa ya ji?
Ka bari sai wata rana ɗin sai ka ji ko menene.
Kaga da Allah a aminin lahi. Kamar magana kawai a cikin ka, duk lokacin da ga dama sai ka faɗa kowa ya sani. Ba wani abu ba ne. Amma za mu tsaya muna ta neman ka gaya mana meye dalili idan muna so mu kulle wata ɓaraka. Ka tsaya kana kama kame.
Ta karkaɗa ado, ta yi kwalliya, suka gifta su ɗan da yawa haka. Billahi lazi sai ka so Bi ta da gudu. Sai na ga kai kamar na haukace wani.
Kai Jabir, wallahi sai ji kamar na rufe ka da duka. Ya kamar ka shashi.
Ɗaya. Ni fa gani na haka. Eh? Soyayya ba dan tana sharhi a kai.
Kai da ka san.
Awwal, ni fa sai na mallaki wannan yarinyar sannan hankali na zai kwanta.
Aboki, ka riga ka yi kuma na fahimci ba za ka taɓa gane haka ba.
Ko kuwa na yi nisa, wani ƙaramin kira ba taɓa sa na dawo ba. Sai dai na fahimci yarinyar nan tana da girman kai. Kwata-kwata bana daga cikin tsarinta.
Ya za a yi ka ga ka taɓa gani ba?
Awwal, saboda me?
Saboda talaka ne kai.
Ai ba sisi ki ta kwata ba da sauran ba.
Kun ɗauke ni kawai kamar wani mahaukaci.
To kana da wani can kaga abin da zuciya kamar wannan yaron Aminin ba. Ganinsa a cikin rana cikin takura ya fiye min abin miliyan 100.
Ai ya faɗa soyayya gaba ɗaya.
Ƙarya ne, ƙarya ne. Babu abin da zai sa in janye ƙudurina sai abu ɗaya.
Menene?
Mutuwa.
Kana jin mutumin ko?
Mutuwa ce.
Ina ji a raina mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina. Saboda shi ne zaɓina.
Me?
Ƙwarai kuwa, ina son shi sosai. Ya kasance farin ciki na. Na kasa jurewa. Tun da nake a duniya ban taɓa ganin wanda ya ruɗe zuciyata kamar shi ba.
Ikon Allah.
Kar ki ga laifina. Soyayya ce ba ta sigar da ba za ta zo ba. Wani lokaci ta sanya farin ciki, wani lokaci kuma ta sanya baƙin ciki a cikin duniyarka. Sai dai kuma Nana, ni na ci karo da tawa soyayyar ta fannin rashin sa'a inda ya fi kowanne ɓangare ciwo.
Wata rana za ki dace a cikin soyayyanki. Tunda kina da juriya da naci a kanta, kuma soyayya babu abin da take so irin juriya da naci. Ina da yaƙini wata rana za ki yi dariya a cikin soyayyanki.
Na gode sosai da ke ƙarfafa min gwiwa.
Ki sa a ranki kamar haka ya faru, insha Allahu. Abin da kake so yana tare da kai a koda yaushe. Kamar yadda nake da yaƙini kina tare da wadda kike so.
Ke ma Allah ya faranta miki.
Amin. Amma ga shawara.
Menene shi? Ina jin ki.
Don Allah ki rage zurfafawa. Ba na son wani abu ya same ki akan wani ɗa namiji.
Soyayya gaskiya ce. Kar ki aibata nawa soyayyar don Allah.
Na sani, ni ma ai kuma shawara na baki. A matsayina na ƴa mace, saboda ina taya ki jimami raɗaɗin da kike ji a ranki.
Na sani kuma ina alfahari da ke.
Allah ya haɗa ki da shi wata rana.
Amin ya Allah. Na gode da wannan addu'ar.
Gaskiya ba zai yi ba. Ya zama dole na nema wa kaina mafita. Saboda rayuwa a haka akwai matsala. Tabbas sai na nema wa kaina mafita shi ne kawai. Haka ma ba.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azalin ta Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa daga nisansa an tabbatar sai ya dawo.